Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 130, inda Rabi ta ɗago kai ta kalle shi kawai, ta mayar da kanta ta sunkuyar ba tare da ta ce komai ba. Baba Sule ya ce, "Yi don Allah ki yi haƙuri, insha Allah ita ma ba za ta sake yi miki irin wannan ba, don ba ƙaramin tashin hankali take ciki ba sakamakon wannan sammaci da aka kai mata." Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, Allah ya kyauta, gobe za ta dawo ɗakinta, insha Allahu za ta zo da kanta ta baki haƙuri." Baba Yahaya ya dubi Abba ya ce, "Idan ma ta kama Alhaji a tasa ta a gaba, duk inda ta je ta faɗa ta koma ta ce musu ƙarya take yi. Wannan shine zai sa ta san girman abin da ta aikata. Insha Allahu," Abban ya ce. "To bari mu tashi Alhaji, mu barka ka tafi kasuwarka." Suka miƙe tare da Abban suka yi musabiha, suna sake ba wa Momi haƙuri tare da jaddada masa lallai gobe Sauda za ta dawo ɗakinta. Ya bi bayan su ya yi musu rakiya ƙofar gida. Bayan ya sallame su ya dawo ciki, bata falon, don haka ya wuce ya bi ta ɗakin. A kwance ya same ta, ya zauna a gabanta ya dube ta ya ce, "Har kin koma baccin ne?" "A'a, sai dai niyya." Suka yi shiru na ɗan lokaci, kowa da abin da yake tunani. Baya son ya bata haƙuri don ya fahimci bata son ya dinga bata haƙuri idan an cuce ta. Sai dai da yake shi ma ɗin bayan an shigar da ƙarar lokacin zuciyarsa ta huce, ya ga rashin dacewar kai ƙarar. Kawai dai ya rasa yadda zai yi ta bata haƙuri, musamman da yake Sauda ita ma bata nuna za ta bada haƙurin ba. Don haka ya saka musu ido. Ya ce, "Kin ji me suka ce ko? Gobe za ta dawo. To Allah ya nuna mana, ai dama nan ne gidanta. Yaushe ne zaman kotun naku?" "Talata mai zuwa." Ya ɗan yi shiru. "To za ki janye ɗin?" "A'a, ba zan janye ba." Ya kalle ta da baki a buɗe don bai zaton za ta ce masa haka ba. Jim kaɗan ya rufe bakinsa ya ce, "In bari dai to ta dawo ɗin mu gani." Ya miƙe tsaye ya ce a dawo, ta ce a dawo lafiya. Ya amsa ya fito ya rufe mata ƙofar. Ta bi bayansa da harara ta yi ƙwafa. Tuntuni ta fuskanci yana so ya ce ta yi haƙuri ta janye ƙarar, kasawa ya yi kuma ba za ta janye ba. Ba zai yiwu ba a dinga cutar ta yana ba ta haƙuri. Yanzu a unguwar nan tana fita ake fara nuna ta. Mutane da dama da take harka da su sun yi mata zancen, don har mamaki take yadda zancen yake yawo a gari. Wai ita ta tafi yawon bariki. Ai ko ta yafe komai ba za ta yafe wannan ba. Don haka babu gudu babu ja da baya. Ta juya ta gyara kwanciyarta don ta ci gaba da baccinta. Haka ta yi ta juyi ba tare da baccin ya dawo ba. Don haka sai ta tashi kawai ta ɗauko littafi ta fara karatu. Tun da su Baba Yahaya suka dawo suka ce za ta koma gobe take ta shiri, ta sa aka wanke musu kayan su tsaf, ta bi dare ta goge su, suna ta kuskus da Yaya Maryam. Tana sake jaddada mata yadda za ta bi ta gyara zaman aurenta. A daren Yaya Maryam ta sa aka kirawo yarinyar maƙotansu wadda take gyaran jiki, ta tambaye ta idan za ta iya shigowa 7 na safe ta yi wa Sauda gyaran jiki shaf shaf, ta ce za ta iya. Daga baya kuma ta sa aka jiƙa kanumfari, ta dubi Saudan suna zaune su biyu a ɗaki ta ce, "Don ma ba ni da kuɗi ne da har ƙunshi za ta yi miki, amma babu komai. Ga kankana can an siyo da madara, tunda babu lokacin da za mu nemi kayan gyara, don haka da safe sai a haɗa da kanumfarinki ki sha ki tafi da sauran ki saka a firij." Ta dube ta ta ce, "Na gode ya Maryam, ki yi haƙuri ki kwantar da kai, ki zauna da mutanen gidan lafiya, wallahi za ki ji daɗi sosai." Ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ɗan matso kamar mai raɗa ta ce, "Kuma dole ki daina biye wa Yaya Ummu da Umman ma. Ba wai za su cutar da ke ba ne da niyya, amma ki sani kowa da tunaninsa. Idan dai ba wata cutarwa ake miki a gidanki ba, to duk wata matsala ma ba sai kin kawo musu ita ba. Ki yi addu'a, ki yi sadaka, ki fuskanci matsalarki. Idan ba haka ba wataran za su kashe miki aure." Ta jijjiga kai alamar to. "Yauwa, don Allah ki kula, ki dinga yawan addu'a da azkar, babu abin da Allah ba zai yi miki ba. Kin ga idan ya gama kin kwantar da hankalinki da kin gama karatun sai ya barki ki fara aiki." Ta yi murmushi tana jijjiga kai. Haka ne. Kafin ƙarfe 9 an gama yi wa Sauda gyaran jiki, ta yi wanka, ta shirya yara. Farin ciki take ji.
Ko kuma tsoron abin da za ta je ta tarar bata sani ba, amma ko abincin safe ma kasa ci ta yi. Ƙarfe 9 saura Baba Sule ya zo da mota aka zuba kayanta suka fito ita da Yaya Maryam, wadda ita kaɗai Baba Sule ya yarda ta raka ta, don ya ce ba rashin hankali za a je a yi ba. Ta samu Umma da kaka suna zaune a tsakar gida suna shan koko da ƙosai. Ta tsuguna gabansu ta ce, "Umma, mun tafi." Kafin Umman ta amsa, kaka ta ce, "To Sauda, kina ji dai uwarki ta hana ki raka ki. Ta hana ni raka ki. Na ce mata ƙafar da sauƙi amma dai ta kafe. Idan na samu mai kawo ni na zo na duba ku da yaran. Ki gaida mijin naki kin ji?" "To kaka," Umma ta ce. "Ai ba haka na yi ba kaka, za mu je daga bayan ni da ke." Yaya Maryam ta dubi Yaya Umma ta ce, "Ke ma da kin shirya mun je, wallahi ai komai ya wuce yanzu." Ta taɓe baki ta ce, "Raba ni da zuwa inda ba a gayyace ni ba, ku dai ku je. Allah ya ba da zaman lafiya." Sauda ta ƙarasa wajen Yaya Ummu wadda take zaune a tabarma ita da Najuwa da Hafsa da Abdulhakim suna cin abinci. Ta tsuguna a kusa da Yaya Ummu ta ce, "Ya Ummu, na gode, Allah ya bar zumunci, sai mun yi waya." "Amin." Ta sako su Nawara a gaba suka fito inda suka tarar da Baba Sule a mota. Sun yi sa'a suna zuwa Abban yana bakin gate da su Madu za su fita kasuwa. Don haka a tsaye ya gaisa da Baba Sule wanda ya ce shi ma sauri yake zai tafi ofis, don haka yana juye su ya wuce. Kamar yadda Baba Sule ya umarce su, suna shiga gidan suka wuce wajen Momi. Tana kicin tana gyarawa ta jiyo sallamar su. Bayan Auta ya buɗe musu ƙofa sun shigo. Suna shiga da gudu Nawara ta ƙarasa ta rungume Auta. Bai so ya kula ta ba amma ya kasa share ta, ta sake shi ta ce, "Auta, na dawo." Ya harare ta, ta sa hannu ta rufe bakinta ta ce, "Yaya Auta, yaya Auta." Ya sa hannu ya lakace mata hanci suka ƙyalƙyale da dariya a tare. Ummi ta kamo hannunsu ta ce, "Yaya, ka daɗe baka bani alawa ba. Yaya Alifa, Khalifa ya shanye ko?" Ya yi dariya ya ce, "Bai shanye ba, yanzu zan ɗauko miki ita, shazumamun Abba." Momi ta ƙarasa daga kicin da murmushi a fuskarta. Ta ɗauki Hanan kafin ta ƙaraso tana masa sannu da zuwa ta zauna. Suka sake gaisawa da Maryama. Ta buɗe bakinta da ƙyar kamar wadda aka cusa goro, tana ta wani sunkuyar da kai kamar wadda take gaban surika. "Momi, ina wuni?" Fuskarta babu yabo babu fallasa ta amsa. "Lafiya ƙalau, ya su Nawara da mutanen gida?" "Lafiya ƙalau." Maryama ta yi gyaran murya ta ce, "To Momi, ga yaran ki nan mun dawo da su. Na ga har sun shige wajen 'yan uwansu. Ita ma ga ta nan ta dawo insha Allah." "To masha Allahu, babu laifi. Sannan kuma ta zo ne ta baki haƙuri akan abin da ta yi miki. Ni yayarta ce, na san baki san ni ba don zuwa na gidan nan ba yawa. Ba a gari nake ba, shi yasa ban san abubuwan da ke faruwa ba. Don wallahi da ina nan da tuni na taka mata birki. An kawo mata sammaci daga kotu, amma ina roƙonki saboda girman Allah ki yi haƙuri. Tabbas na san ta cutar da ke don wannan ƙazafin da ta yi miki ba ƙaramin abu ba ne. Amma don Allah ki yi haƙuri ki taimaka mana ku yi sulhu a gida." Ta harari Saudan nan da nan kafin Momi ta ce wani abu ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Momi, wallahi rashin fahimta ne. Balaraba ce ta ƙulla wannan gulmar, don Allah ki janye ƙarar." Da a ce Saudan ce ita kaɗai take ba ta haƙuri tabbas da sai ta ci mata mutunci. Amma yadda Maryama ta kwantar da kai ya sa ta ji nauyinta. Ta dubi Maryama ta ce, "Kes ɗin yana hannun lauyana, don haka za mu yi magana da shi tukunna, yadda muka yi za ku ji." Da raunanar murya Maryama ta kawar da kai ta ce, "Kuma don Allah ba za mu iya magana da lauya ɗin ba, shi ma mu ba shi haƙuri?" "A'a, ki bar shi sai mun yi magana tukunna." Yadda ta tsuke fuska ta faɗi zancen bai ba da damar a ci gaba da zancen ba. Don haka Maryama ta ce, "To ni zan koma, don Allah a bani lambar wayarki don mu dinga magana." Ta biya mata lambobin ta shigar a waya suka tashi suka fice. Ta yi tsaki ta miƙe tsaye a fili ta ce, "A daki mutum a hana shi, a daki mutum a hana shi kuka." Ta wuce ta koma kicin inda Auta yake ci gaba da gyara mata.
Falon Sauda ɗin suka wuce, suka saka mukullin wajenta suka buɗe. Wajen ya yi matuƙar ƙura, alamar ko shi ma baya shiga. Ta samu waje ta zaunar da su Nawwara. Yaya Maryama ta ajiye jakarta a dining table tana faɗin, "Tab, wannan ai ta sai an nemi taimakon mai aikin taki. Wajen ya yi ƙura da yawa." Ta kama haɓa. "Tab, ai wallahi ba zan kuma shiga shirgin matan nan ba. Yanzu tana zuwa za ta kwashi sabuwar gulma ta shiga yayatawa." Ta yi dariya ta ce, "Kin fara hankali kenan. Bari na yi sauri na taya ki mu gyara falon ko da kicin ɗin, don kin san ni ma yau za mu wuce gidan su baban Najuwa." Nan da nan suka shiga aiki, kafin wani lokaci sun gyare kicin ɗin da falo. Bayan ta wanke jikinta ta shirya, ta ɗauki mayafinta, suna tsaye a bakin ƙofa suna sallama da Saudan. Ta dafa kafaɗarta ta ce, "Kash, masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu, to za a iya danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.